Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wani abu da Amurka ta yi wanda ya ja hankalin duniya a daidai wannan lokacin da hankalin al'umma ya raja'a akan yaƙin Rasha da Ukraine. Kamar yadda Amurka ta ja dinga tun farko, ta nuna jarumtarta da ƙarfin halinta, ta cika baki a wannan yaƙin na Ukraine, Rasha da Ukraine, take ganin kamar Rasha ba komai bace. To duniya bata taɓa zaton akwai ranar da Amurka da kanta za ta nemi sulhu da Rasha ba. Kwatsam a cikin satin nan jaridun Turai da dama suna ta wallafa wata magana wacce a fili neman sulhu ne Amurka take yi da Rasha. Jaridar Amurka mai suna wato The Washington Post ita ce ta fara sakin wannan labarin cewa Joe Biden, shugaban ƙasar Amurka, ya nemi Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, a sirrance da ya lallaɓa ya nemi ya nuna wa Rasha cewa ƙofa a buɗe take da a tattauna. Wato dai kamar yana umartarsa ne da ya gaya wa Rasha cewa inda yiwuwar a tattauna, ta zo a tattauna. Kamar da wannan jarida mai suna Washington Post ta wallafa, kamar da kuke gani a rubuce, ga hoton jaridar nan na sanya muku. Sai dai kun san suna da uslubi na magana yadda ba za su fito fili su nuna gajiyawarsu ba. Sai suka ce to amma wannan ƙarfafa gwiwar da Biden ya wa Zelensky na cewa ya fita ya je ya nemi ya nuna Rasha cewa ƙofa a buɗe take da a tattauna, hakan ba yana nufin sun tunkuɗa Zelensky ga cewa ya je su zauna a tattauna ba ne. Kawai dai a'a, dan a kiyaye haƙƙin masoya daga gefe waɗanda ke ta ba da shawarwari da cewar wato ko Zelensky ɗin ya amince a tattauna. Wannan shine abin da jaridar The Washington Post ta wallafa, kuma jaridun Turai suke ta yaɗa wannan rahoton kusan kwanaki 2 kenan. Kamar da na ambata muku a baya, tun farkon fara wannan yaƙin Amurka ita ce kan gaba, duk ƙawayenta babu wata ƙasa da ta kai ta cika baki da shiga gaba-gaba wajen nuna cewa za ta yi ruwa ta tsaki, za ta taimaka Ukraine, kuma za ta sa kafar wando ɗaya da Rasha idan har ta yaƙi Ukraine. To amma bayan tafiya ta yi tafiya, yaƙin ya zama yaƙi, Amurka kuma ta fi kowace ƙasa baya-baya, ta fi kowace ƙasa zilliya da sumɓulewa daga cikin wannan yaƙi ɗin. Manazarta da dama na ganin cewa Amurka uwar bari ta gani, kasancewar tun farko ita ce ta zuga Ukraine akan kada ta amince su yi wata tattaunawa da Rasha. To amma daga baya ga abin da Joe Biden ya faɗa wanda ya ji hankali sosai, ya ba wa mutane mamaki. Wannan abin da ya nema ya biyo bayan wani rahoto da wata jaridar Turai mai suna Radio Free Europe, Radio Free Europe, Radio Liberty ta wallafa cewa 'yan majalisar wakilai na ƙasar Amurka mutum 30 sun nemi Joe Biden ya bi ta hanyar demokuraɗiyya, ya bi ta hanyar diflomasiya domin sasantawa tsakaninsa da Rasha, ba ta hanyar yaƙi da aka bi a baya ba. Kamar da wannan jaridar ta wallafa cewa 'yan majalisa ɗin mutum 30 sun rattaba hannu akan wata wasiƙa wacce take da ɗauke da kwanan watan 24 ga watan Oktoba, suna goyon bayan a kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine ta hanyar ruwan sanyi, ba ta hanyar yaƙi ba. Akwai maganganu da yawa da suka faɗi a ƙarƙashin wannan, idan ka je ka duba za ka gani. To amma dai jigon abin da suke magana kai shine su 30 ba sa goyon bayan yaƙin da Biden yake, suna neman wato ko a bi ta hanyar ruwan sanyi domin a kawo ƙarshen wannan yaƙin na Rasha da Ukraine. Musamman a cikin zancen su sun ambaci musibin da suka samu ƙasashen Turai ta dalilin wannan yaƙi, kama da kan tsadar man fetur, wahalar gas, a ainihin wato kakkatsewar wutar lantarki a wasu sassa da Rasha ta kaiwa farmaki, da musibu manya-manya waɗanda suka faɗa a ƙasashen Turai da ma wasu daga cikin ƙasashen duniya. Da haka suke ganin cewa wannan yaƙin ba zai taɓa zama maslaha ga ƙasashen Turai da wasunsu ba. Saboda haka hanya mafi sauƙi shine a kawo ƙarshen wannan yaƙi ta hanyar ruwan sanyi. To wannan abu da suka ambata sati 2 kacal da yin wancan rubutu, kamar da muka faɗa, a ranar 24 ga watan Oktoba suka yi. Kaga duka bai fi sati 2 da yin wancan kira ba. Sai Biden ya fito ya nemi Ukraine da a sirrance ya ga Zelensky ya tattauna da Rasha, ya nuna mata cewa ƙofa a buɗe take da su tattauna. Da dama daga cikin mutane suna ganin cewa wancan nema da suka yi kawai shiri ne na ita kanta Amurka ɗin. Ba wai wata manufa ce ta 'yan siyasa kawai ba, akwai shiri na shi kansa Joe Biden. Sun kitsa haka ne don kada tashin farko su fito su ce ainihin wato ko Ukraine ta nemi a tattauna, a ga cewa kamar sun gajiya ne. Shi yasa suka biyo ta wannan sigar. Shi yasa a cikin umarnin da Biden yayi a cikin wancan bayani, za mu ga cewa waccan jarida, wato The Washington Post, ta ambaci cewa ba Amurka tana tunkuɗa Ukraine da ta je ta tattauna kai tsaye a teburin shawara da wato ko Rasha bane, a'a, kawai dai ta umarci ko ta shawarci Ukraine ta nuna cewa ƙirjinta a buɗe yake da a tattauna domin bin abin da masoya suke so. Kaga kamar suna so su nuna cewa ba ra'ayin Amurka bane, kaga kamar ana so a nuna duniya cewa Amurka ba ta hakan ba dan tana ganin hakan shine mafita kaɗai, a'a, ba ta ajiye makamanta ba na taimakon Ukraine, a'a, sai dan masoya su ga cewa Zelensky ya musu biyayya cikin abin da suke nema na neman a tattauna da ainihin Rasha. Wannan kaɗan ne daga cikin salo da aka san shi a wannan duniya ɗin. Mutum mai wayo. Haka ana ganin cewa shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya hango barazana mai yawa a gabansa sakamakon wannan yaƙin da ma wasu abubuwa waɗanda za su iya bayuwa ga ƙarshen al'amari ba zai nasara ba, fitinar tana iya dawowa kansa. Abu na farko, barazanar da yake fuskanta ta ƙaratowar zaɓe a ƙasar Amurka. Kasancewar 'yan ƙasa da dama sun shiga wani mawuyancin hali ta dalilin wannan yaƙin. Tattalin arziki ya yi ƙasa, an shiga tsadar rayuwa. To fa in aka ci gaba da tafiya haka, hakan zai iya bayuwa ga ba za su ci zaɓe ba kenan. Na ɗaya kenan. Na biyu, Amurka daga gefe ɗaya tana fuskantar barazana a fili daga Putin, domin Rasha ta yi barazana cewa makaman da take amfani da su wajen yaƙar Ukraine bai kai kaso 1% na abin da ta tanada za ta iya yaƙar Amurka da shi ba idan ta yi mata katsalandan ko ta shigo cikin wannan faɗa a fili ba. To wannan barazanar ita ma ba ƙaramin tashin hankali bane ba ga Joe Biden. Dole wannan zai iya sawa ya dawo daga wancan ra'ayi na cewa kada a tattauna, ya dawo daga ra'ayin a yaƙi ya koma ra'ayin cewa gwanda a tattauna da Rasha a kawo ƙarshen wannan fitina. Haka kuma ma akwai wata barazanar ta bayan gida, shine barazanar China. Kasancewar ita China ba ta cikin wannan yaƙin, amma ta bayan gida kullum a cikin yi wa Amurka barazana take. Kusan duk tanadin China da kalaman da take kamar shagwaɓe ne take wa Amurka, wacce ita ma ƙasa ce mai matuƙar ƙarfi wacce Amurka tana shakkarta. Wannan ma ba ƙaramar barazana ba ce, musamman kasancewar China ɗin tana tare da Rasha. Abu na uku, barazana ta gaba shine Iran. Kasancewar Iran sama da shekaru 40 da wani abu tsakaninta da Amurka babu shiri, babu cikakken ga maciji, ko da an yi kamar za a yi sabo ko an ɗauko wata hanya sai ga ta watse. To ita ma Iran ɗin tana cikin ƙasashen da suke bayan Rasha, ko da a fili bai su fito suna goyon bayan ta ba, amma mas'alar batun jirage marasa matuƙa da ta ba Rasha, duk da ta fito ta ce ainihin wato ko tun gabanin fara wannan yaƙi ne ta saiwa da Rasha waɗancan jirage, to amma dai hakan barazana ce ga Amurka. Idan abin ya juye, Iran tana iya fitowa a fili ta nuna cewa ita fa a bayan Rasha take. To amma yanzu tana jin tsoron bayyana hakan kada a yaƙe ta. Barazana ta gaba da Amurka ke fuskanta a cikin wannan yaƙin shine Koriya ta Arewa. Kasancewar ta mallaki makaman nukiliya masu hatsari, kuma kullum a cikin jefa su take, tana wasa da su, tana gwajin su, wanda shi ma wannan tashin hankali ne mai girma ga ƙasar Amurka. To idan muka haɗa waɗannan abubuwan da yawa da suka kewaye Amurka na barazana, dole ne Amurka za ta duba cewa kutsawa cikin wannan yaƙin a ci gaba da tafiya haka, idan har yaƙin ya zama yaƙi a fili tsakaninta da Rasha, to bai zama dole ta yi nasara ba. Haka dole Joe Biden shi da kansa zai ƙoƙari ya kare ƙasarsa daga faɗawa cikin abin da ya san ba ta da mafita. Idan kuma har ya sake ya yadda ya shiga, ya san cewa hakan zai iya bayuwa ga 'yan ƙasa su masa tawaye, ƙarshe jam'iyyarsa ba za ta ɗore ba, wata jam'iyyar za ta iya zuwa ta karɓe mulki, sannan ta rushe tsarin da suke a kai, ta bar su da baƙin jini. Duka waɗannan dalilai ne a fili da za ka iya amfani da su ko za ka iya bijiro da su akan dalilan da suka sa Amurka ta amince da cewa Ukraine ta amince ta je ta nuna Rasha cewa ƙirji a buɗe yake da a tattauna. Amma daga ɓangaren Ukraine, rashin nasara a fili take, kullum cikin hare-hare suke. Rasha tana ta aikawa da hare-hare akan kayayyakin more rayuwa, rusa gine-gine. Ko a jiya na gani a wato DW Hausa sun wallafa cewa wato ko an kai wasu farmaki kan wasu manyan gine-gine na ƙasar Ukraine, wanda hakan ya bayu ga asara mai girma. Har kuma ma ɗazu na gani a wani gidan talabijin.
CNN sashen Larabci su ne suka saka wannan bidiyo inda suka nuna gawawwaki, yadda wasu sojojin Ukraine ke tono gawawwakin 'yan uwansu, ko mu ce ƙasusuwan jikinsu da suka tattarwatse a cikin jeji sakamakon makamai masu linzami da Rasha ta jefa musu. A bidiyo ne wanda yake bashi da kyan gani, shi yasa mun sanya wata alama a ƙasa ta rufe, wato mun sanya wannan alamar tutar Amurka da Rasha a ƙasa ta rufe gawawwakin. Da yawa daga cikin gawawwakin ana tono su ne a ƙarƙashin ƙasa. Duk inda suka ga alamar wani abu ya nutse a gun, kamar wani bom ya fashe a wajen haka, Sukan tona sai su ga gawar mutum a ciki, inda za ka ga ƙwarangwal ɗin mutum sun tono daga gurin da wani ɓangarori na jikin mutane. Wani gurin kuma sai dai ka ga yagaggun kayan sojoji haka da sauransu, da abin zuba ruwa da takalma, duk dai gashi nan alamar mutum ya tarwatse a wajen.
To 'yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Duka idan kuka haɗa waɗannan abubuwan da suke faruwa da yanayin ƙasashen da suke goyon bayan Rasha da kuma wasu ƙasashe da yawan gaske waɗanda ba sa tare da Amurka da ƙawayenta, za ku gane cewa akwai ƙasashe da yawa a duniya da suka gaji da irin danniya da kama karyar da ƙasashen Turai suke musu. Duk da yake fa a zahiri ƙasashen suna tare da ƙasar Amurka, amma da yawa ana tuhumar su da cewa suna ɓangarewa, suna alaƙa da Rasha ta ƙarƙashin ƙasa. To dama shi haka tsarin duniya yake, ba a taɓa wani mulki da ya ɗore ba, ba a taɓa yin wata isasshiyar ƙasa da ta dawwama a matsayin isasshiyar ƙasa ba, sawa'un adila ce ko azzaluma. Shi yasa ma gwanda ƙasa ta zama adila, gwanda shugabanni su zama masu adalci, sai su zauna lafiya. Allah Ubangiji ka yi adalcin ma, idan Allah ya kawo ƙarshen ka sai ya ɗago wani, to yaya kuma idan ka yi zalunci? A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya zauna mana da duniya lafiya, ya mana maganin fitintunu. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.